To Malam Mubarak, abin da yake tafe da ni shine, ban sani ba, nasiha zan ce, tunda ni almajiri ne, kamata in ce nasiha, saboda dama an san almajiri da yi wa mutane nasiha.
To me ya taso?
To nasiha zan wa tsohon deputy gwamna kuma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NDC, ko kuma dai jam'iyyar da ba a ma san kanta ba kowace ce ne. Wannan nasiha ce zan masa a game da abubuwan da yake shiga rediyo ko kuma kafafen watsa labarai yake ta maganganu a kai. Abin da yasa na ce nasiha, wato magana dai kala biyu ce. Akwai maganar da ba a yi mata martani, akwai ɗaya kenan. Sannan wata maganar aka yi ta shiru ake yi. Magana kala biyu ce: akwai wacce za ka yi mata martani, akwai wacce kuma in aka yi ta kawai shiru ake yi.
Amma dan ya fito ya faɗi irin matsar da ya sha a gwamnatin naku, sai ta zama laifi kuma?
Ba wani matsa da aka yi masa, ba a yi masa wata matsa ba. Wanda yake faruwa shine, a ni ɗin nan ana yana yawan magana game da harkar Novomed ɗin nan, harkar magani, harkar abubuwan da suka faru a ainihin local government, wanda waɗannan abubuwan wallahi ni ina ganin da zai ja bakinsa ya shiru da ya fi zama masa alkhairi. Amma fitowa da irin waɗannan maganganun, abin da ka iya zuwa ya dawo, to ba abu ne mai daɗi ba. Sabida ita wannan harka ta maganin nan da aka yi, bincike aka yi, kuma a cikin binciken nan da aka yi abubuwa da yawa sun fito. Banda harkar maganin, abubuwa da yawa sun fito.
Kamar me da me haka?
A wannan maganar harkar Novomed ɗin nan, yanzu misali, lokacin da shi Muhuyi Magaji Rimin Gado, lokacin yana chairman na anti-corruption, ai shi yayi binciken nan. Kuma da yayi binciken nan, a cikin bincike aka ga wasu miliyoyin kuɗi, ɗaruruwan miliyoyin kuɗi, wato miliyan miliyan ɗin ɗaruruwa ne.
Kamar nawa haka kai tsaye ga?
Ɗaruruwan miliyoyi ne, Mubarak. Muhuyi, waɗanda aka kama, ya ce musu wannan kuɗin kuma na menene? A cikin wancan fa bincike na Novomed.
Na magunguna.
Na magunguna. Sai suka ce masa wannan kuɗin kuɗin addu'a ne, kuɗin addu'a ne.
Ɗaruruwan miliyoyi na addu'a gwamnati.
Ɗaruruwan miliyoyi. Saboda abin da ake magana shine kowanne wata kowace local government tana ba da 1 miliyan, kowace local government.
Duk wata kenan kaga ana iya samun miliyan 44.
Duk wata. Miliyan 44. Kuma watanni aka yi ana wannan harkar.
To ya ake kenan?
Lokacin da aka yi dai wannan kantomomin, lokacin dai kantomomin nan da aka yi.
To ina suke kuɗaɗen?
Wannan kuɗi, Muhu ya ce to addu'a wa ake baiwa wannan kuɗin? Su waɗanda aka kama suna nan da ransu, wanda ake wa waɗannan wannan binciken, buɗe bakinsu sai suka ce ai wannan kuɗi wanda suke baiwa Gwani Musa Falaki.
Kai kenan.
Ni. Saboda me? Saboda wannan kuɗi addu'o'i ake yi da su.
Kai kuma baka yi addu'a ba?
Muhuyi ya ce to ai Musa Falaki ai na san shi, kuma ina da hulɗa da shi, kuma muna yawan maganganu da shi, saboda haka bari in kira shi. A gabansu ya ɗaga waya ya kira ni, ya ce, "Gwani, kana ina?" Na ce masa, "Chairman, ina office." Ya ce, "To ka zo, ina neman ka." Na ce, "To shikenan." Na ɗauko babban riga ta zan saka, zan tafi ofis ɗin anti-corruption, sai ga waya daga ofishin shi wannan tsohon deputy gwamna, ɗan takarar gwamna a Kwankwasiya na yanzu, cewar kar na je wannan ofis ɗin wajen Muhuyi. To tunda deputy gwamna ne ya kira ni ya ce kan na je, to dan me zan je? Sai na zauna kawai, ya ce to bari in gani dai. Ba a fi minti 30 ba, su waɗanda aka kama ana tuhumar su a kan wannan kuɗaɗe da suka ce suna bada duk wata, suna bani naira miliyan 44 kuɗin addu'a, sai ga su sun zo ofis ɗina su uku, suka ce, "Gwani, tunda wannan abu gashi ya zo ya faru, Mu dai ba mu taɓa baka ko sisi ba, kuma ba mu taɓa yin wani mu'amala da kai ba. Hasali ma wanda yake maganar ki, nace ni baka ma san ni ba. Nace gaskiya ne. Yace min to yanzu me za a yi? Nace to kamar yaya kenan? A'a, da Allah muna neman gudunmawarka. Nace to in je in ce kun ban kuɗi? Magana fa da ake maganar fa miliyan 44 duk wata. In ce ko kun bani?
Kai kuma ba a kira ka an zauna da kai an gaya maka za a yi addu'a ba?
Ban sisi, ban ma san me ake ba game da Babu ko ɗaya, ba wani batun addu'a.
Ba wani batun addu'a?
Nace masa to, nace ni ban san me zan faɗa ba. Yace wallahi tallahi wani da kansa yake gaya min wannan zancen cewar yana nan da ransa, kuma in ta kama a faɗi sunansa dukkanin za mu zo mu faɗi sunansu. Yace wallahi tallahi gwani, muna cire sama da miliyan 500, 600, wallahi tallahi ba tare da gwamna ya bada approval ba a Ministry for Local Government.
Har ka gwamnati dawa tana yiwuwa haka?
Da kansa ya faɗi wannan magana, da kansa ya fito ya gaya min wannan magana.
To amma wai suna bayanin duk fayil da zai fita na kuɗi da waye fa sai a ƙarshe ya je gaban gwamnan.
To shi dai da kansa ya zo ya faɗi wannan maganar. Yana nan bai mutu ba, Muhuyi yana nan, haka suka zo, haka ya zo ofis ɗina yake sanar da ni wannan magana. Kuma a taƙaice sai da na tafi har ofishin Muhuyin, sai da na je aka yi detaining ɗina, kuma na rubuta statement akan wannan issue ɗin. Ba a ban ji ba ban gani ba fa aka zo aka ce min ana bani kuɗi naira miliyan 44 duk wata. Kuma yanzu dan Allah dan Annabi, in ban da rashin imani.
To ya aka yi kuma case ɗin haka ya wuce haka?
In ban da rashin imani da rashin tausayi irin na waɗannan mutane. A lokacin gwamnati tana fama da rigimar masarauta. Rigimar masarautar nan ta riƙe wa gwamnati wuya. An rasa yadda za a yi da maganar masarautar nan. Lokacin da aka yi sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, lokacin da gwamnati ta bashi, aka dawo da shi sarautar nan, kana gani har gidan aka je, duk jami'an gwamnati aka je aka tare. A gidan ake kwana, a gidan ake tashi. Rigima ta ko'ina, ga rigimar shari'a. Ana cikin wannan yanayi duka kowa, duk jami'in gwamnati, kowa ya yarda babu abin da zai fitar da mu a wani lokaci irin addu'a. Amma mutumin nan, mutanen nan su karɓi kuɗin addu'an nan a cinye shi, halan yala ku ba a yi addu'ar ba. Dole ne mai girma gwamna ya dinga ƙorafin cewar duka abubuwan da aka yi aka samu matsaloli ta wannan ofis ɗin akwai shi sa hannun mataimakin gwamna.
Amma kuma muka ji yana cewa shi ran shi na ɓaci ma idan ya ji ana maganar an rasa ba wanda za a ba wa amana haka gwamnati.
To wannan ɗaya dai daga cikin abin da ya faru kenan. Kuma ko zance da ake na mata da ake ba su empowerment na 50,000 50,000, ko ba an ta yi wa abin kafar ungulu. To ga maganar addu'a ma, ga maganar addu'a. Duk mutumin da za a zo a ce a yi addu'a, a ɗauki kuɗin addu'a a cinye su ba a yi addu'ar ba, da kuma sunan addu'a aka yi don a samu mafita. Kamar fa mutum ne wanda ba shi da lafiya zai mutu, a tattara kuɗin magani da kuɗin da za a kai shi asibiti fa wani mutum ya je ya cinye wannan kuɗin. Wannan fa shine misali kyakkyawa da za a baka. Saboda haka tsohon mataimakin gwamna, ɗan takarar gwamna na Kwankwasiya, da zai yi shiru ya bar irin waɗannan maganganun da sun fi alkhairi. Domin da ya yi shiru, mu da ba za mu fito mu faɗi irin wannan abun ba.
Ka ce in aka kuma nutsa mai bi akwai ƙarin da za mu iya gani kenan.
Mu fa aka yi wa irin wannan ƙazafin. To irin iri na wallahi suna da yawa da za a ce an yi kaza duk wata, an yi standing order, ana cire kuɗi kaza akan abu kaza, kuma wannan abin ƙarya ne, ba a yi shi ba.
A gwamnatin taku gwani?
A gwamnatin, ba wai lokacin su da suke cikin gwamnatin. Ai barin gaya maka, gwamnatin nan ba ta samu kanta ba. Shi kansa mai girma gwamna bai samu kansa ba wallahi sai da ya canje-canjen waɗannan kwamishinoni, sannan mai girma gwamna ya samu kansa. Fi sabilillahi, bawan Allah nan ya ɗauki amana gaba ɗaya ya baku, har ku dinga cire kuɗi naira miliyan 200, miliyan 300, miliyan 400, miliyan 500.
Ba tare da ainihin gwamna ya ba da approval ba. Wannan ba ƙazafi aka yi muku ba, kun zo ne neman alfarma cewar kun ce ni kuke baiwa kuɗin addu'a, ya zan yi in taimake ku? Fito da wannan sirrin kuka sanar da ni. In ba ban da rashin kunya, a cinye kuɗi ɗaruruwan miliyoyi, kuma sannan daga baya kuma ku zo wai ku ce wai yaya zan yi na taimake ku? Dukkaninsu suna nan, da wanda ya kira ni daga ofishin deputy gwamnan ya ce kan na je ofishin Muhuyi Magaji Rimin Gadon, da wanda suka zo, ka gane ko, suka tako suka zo har ofis ɗina suka nemi alfarma cewar in sanya zan yi da su. Kai, wallahi har cewa suka yi dan Allah in ce sun bani dan wani abu.
A gurin Muhuyi in kaje?
In na je wajen Muhuyi, in ce sun bani dan wani abu, dan Allah dan Annabi in san yadda zan yi in ce suna bani wani abu. Na ce ta ina?
Kuma kai ko wata ɗaya ko gilmawar abu baka.
Ai bincike fa aka yi. Inda an bani ficika, ni na isan fiton wannan maganar? Mubarak, ban isan fiton wannan maganar ba. Naira ɗaya da an bani, to na san ma an yi, na san ma an yi. Ana matsa su, wa kuke bai wannan kuɗi? Ga su mun gansu ɗaruruwan miliyoyi. Suka ce Musa Falaki. Ku yi mana mentioning mutum ɗaya da kuke bai kuɗin. Suka ce Musa Falaki, su suke bai kuɗin addu'a. Su kuma sai yadda ma muke da Muhuyin ba. Muhuyi amini na ne shekara sama da kusan 8 ko 7, tun kafin a san za a kafa gwamnatin nake tare da Muhuyin. Ya san halina sarai. Bayan kuma an kafa gwamnatin mukan yi wasu maganganun ma da shi. So irin waɗannan maganganu, mai girma deputy gwamna inda zai basu da sun fi zama masa alkhairi. Wallahi ba ma jin daɗi mu fito da irin maganganun nan, saboda tare aka zauna, tare aka kafa gwamnati, ana akwai zumunci, akwai abubuwa. Shi da zai yi shiru, wallahi ba martani ne nasa ba, ya yi shiru ya mai da hankali wajen fafutukar kawai harkar siyasarsa, amma ba ya dawo ya ci gaba da irin waɗannan abubuwan ba. Wannan shine saƙona.